Sanarwa ta biyu shine maganan abin da ya shafi malaman jami'a. Bayan da sun ɗauki kusan wata 7, 8 ko an daka buhu 1.5 na yaji ko buhu 2 ne, to ko an shanye shi ne ko ya ne, an ce dai an tafi kotu. Daga ƙarshe kotu ta yi hukunci ta ce su dawo. To a wancan satin mun yi magana, lokaci ya yi da ya kamata malaman jami'a su tattaru da musulminsu da wanda ba musulminsu ba a Najeriya, su ji tsoron Allah, su ma su daina zaluntar ɗalibai a makaranta ta hanyar kowa ya san abin da ake a jami'o'i, ba sai na faɗa ba, irin yadda malamai ke amfani da damar su suna musguna wa ɗalibai ta inda bai kamata su musguna musu. Lokacin duk da wani aka yi musguna mai ta hanyar da bai dace a musguna mai bai, Allah ya isa. To shi sunnar Allah kawai jinkiri yake wa azzalimi, akwai lokacin da yana nan zuwa kanka. To su yanzu tasu ta same su, yanzu an ce a dawo, an dawo. Yanzu wannan watan da ya ƙare wai ba su dawo aiki tun daga farkon wata ba, yanzu an ce rabin albashi aka ba su. Kai kaji, wai rabin aiki suka yi, saboda haka rabin albashi za a ba su. To yanzu ba mu sani ba ko za a sake tsunduma yajin aikin ne ko ya za a yi dai, wallahu alam. Haka lamarin yake yanzu. So mu kiran da muke yi, ya kamata a ce a samu mutane da suka san abin da suke yi a Najeriya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi. Wannan ministan ilimin, tun da shi da kansa ya faɗi cewa ya gajiya, to ya sauka. Ita ce amana ta aiki. Lokacin duk da aka ɗora maka nauyi, kai da kanka ka yadda ka yi mai ka kasa, to ka sauka, a ɗora ma nauyin ga duk wanda yake ganin zai iya. Wannan shine mu kiranmu. Da haka muna kira ga ministan ilimi Adamu Adamu da kuma gwamnatin shugaban ƙasa Buhari, tun da ya ce ya kasa, to a sauke shi, a ɗauko wanda ake ganin zai iya gyara abin nan a abin da ya rage. Shi da kansa ya faɗa. To wannan mu shine kiranmu da za mu. Sannan sai maganganu guda kamar uku da zan rufe da su bayan wannan. Mutane suna nan suna ta zage-zage, masu cewa siyasa ne suna yi, masu cewa kaza ne suna yi. To zan ɗan yi bayani haka, kuma zan ɗan saka sauti nake ganin a saurara, duk da Turanci ne na wannan Samuel Ortom, gwamnan Benue. Za a ji maganar da ya faɗa da kuma amsar da Alhaji Atiku Abubakar ya mayar mai da shi a matsayinsa. Bari mu ji me yake cewa.
So I came out and said that, look,
Bari mu ji me yake cewa shi Samuel Ortom ɗin nan.
a dollar was going to get to 1,000 naira. Nobody believed me. Security, I said it. And I told you that this government, the way they are going, after Afghanistan, it will be Nigeria. This government will surrender the Aso Villa to bandits. Are we not getting close to that? Schools are closing in Abuja. And people are keeping quiet. And they want me to keep quiet. And I say, no, I will not keep quiet. I have said it. We have said it. My colleagues here, especially Governor Wike, have said it. We have all said it. We are in the same shoes. We know the challenge that we're having. Bandits have taken over. Fulani bandits, not just bandits. Not Tiv bandits. I know we have criminal elements, whether from Tiv or Igbo or Yoruba and all that. But the main bandits today we have are Fulani bandits from Niger, from Mauritania, from Ghana, from Senegal, from Libya, from Chad, from all over the place. And because they have chosen that they will take Nigeria to become a Fulani nation. Period. Buhari have said it. General Danjuma have said it. It's not just Ortom that is saying it. So what are we talking about? We here in Tivland, in Benue State, our forefathers in 1804 stood against the invasion and occupation of Benue tribes and said, no, we will not accept it. But those of you who have chosen to work and accept The invasion and taking over our land. May God bless you. May God help you. Because God said I should not curse you. If God were to allow me to curse you, I will say you are a cursed person, and God will deal with you. Just this week, 18 people were killed from my local government. Innocent people, farmers. I went to teaching hospital. A young man, barely in his 20 years, his two eyes were plucked by Fulani herdsmen. And they sent him a message to tell me that as long as I maintain the prohibition of open grazing, they will continue to do this. Another man's hand was chopped. He's still in the teaching hospital. You can go there and see him. And you want me to be celebrating Fulani men? To hell with Atiku and any other Fulani man who says I should not. And any man supporting Atiku here and all that is an enemy. I want this to be known. As long as I'm governor, and except my people tell me that, look, withdraw from this. If you want to be slaves to the Fulani man, you can go there and be slaves. I can never be a slave. It's better I die than be a slave to any Fulani.
To na bar shi ne mutane su ji duka ga wanda suke jin Turanci sun ji abin da ya faɗa. Kulasar maganganun da ya faɗa, ya yi maganganun banza ta yadda wannan shine gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya faɗi cewa da ya goyon bayan Bafulatani ya zama shugaban ƙasa a Najeriya gare ya mutu. Kuma kun da yadda yake mentioning ɗin sunan Alhaji Atiku saboda ya san me Bafulatani ne. So kuma jam'iyyarsa ɗaya, yana cikin gwamnonin da suka jagoranci cewa dole sai an mai da mulki ya koma kudancin Najeriya. A daidai lokacin da ya wa'annan maganganun, shi ma bai kalli cewa jam'iyyarsu ɗaya ma, kuma bai kalli cewa yana neman ƙuri'a ba, wacce wai a matsayinsa na gwamna in bai goya mai baya ba ƙuri'ar za ta sa ya samuwa matsala. Mayan mai da martani. So muna buƙatar shugabannin da a duk lokacin da aka taɓa al'umma su mayar da wa martani, ko da suna neman abu kafin su kai, ballantana wanda duk yake neman mukami kafin ya kai ana iya taɓa ku ya mayar da martani. To min babu aula lokacin da yake da dama in an taɓa ku zai iya mayar da martani. So bari mu ji ya mayar mai da martani ko bai mayar ba.
I had a very big quarrel with the governor of Ortom on his accusation of Fulani this, Fulani that. Big quarrel with him. I said, "I'm Fulani. Why should you categorize all Fulanis?" And he admitted even his own ethnic group are stealing his own cow. I said, "Then why are you not calling all thieves? They are all thieves also."
To kun ji ya mai da martani. Dalle ya ba shi amsa cewa na san cewa daga ciki mun yi ja in ja da shi, ko mun yi saɓani ko kace na ce ko faɗa tsakanin ni da shi, har sai da ta kai na ce kai ma a ƙabilar ka ta Tibi ai ana samun ɓarayi da mutanen banza. Me yasa irin yadda kai hukunci ga Fulani dan an samu wasu waɗanda ɓata gari ba kai hukunci ga ƙabilar ka ba duka akan wannan? Me yasa? Saboda haka ba wani wanda zai goyi bayan abin da waɗannan Fulanin suke wanda ba na kirki ba ya ce yana tare da su, ko an taɓa yi? Babu. Sama me yasa ake rashin adalci a ƙasar nan, wanda rashin adalcin ta kai ga saboda tsabar ƙin addini? Kun ga yadda yake attacking ɗinsa, ai ya san cewa wannan aikin da ake na bandit Atiku ne yake, ina ruwan Atiku da shi? Amma ya zo saboda ƙiyayya ta addini, da shi da wasu gwamnoni sun haɗa kai, ya ce in dai yana da iko a jiha shi da duk ba yadda za a yi Bafulatani ya sake zama shugaban ƙasa a Najeriya. Haka yake faɗa. So muna buƙatar irin waɗannan shugabannin da in an taɓa mutanensu za su mayar da martani. Amma ba wanda duk abin da aka yi muku ba sai dai su ba da haƙuri ma, kuma su ce ku ne ba ku kyauta ba ma, ku yi haƙuri.